Assalamu alaikum. Kunya da sha'awa kashi na 26. Ita ma sai da ta sake wani saboda ya dagula mata lissafi. Nata wankan da ƙyar ta ƙwaci kanta a bathroom suka fito kuwa bai bata kowace dama ba suka zube a gado suna dariya. Ko da ita tsoro ne farranta, amma ta yi alƙawarin jurewa har ta saba da Umar ɗinta, duk da tana jin kamar ba za ta saba da shi ba. Shi ɗin ƙarƙarfa ne, a iya yau daga safiya zuwa dare sau uku ya kusance ta. Gashi tun farkon dare zai ɗaura, da alama shi baya ma gajiya. Haka rayuwarsa ta kasance cikin tsananin kulawa da ƙaunar juna. Soyayya ce mai burge idanu da zuciya da take wakana tsakaninsu. Duk wanda ya san Umar a watannin baya idan ya kalle shi yanzu ya san ya samu kwanciyar hankali. Ya yi ƙiba, ya yi wani haske, duk sanda za ka gan shi cike yake da annurin farin ciki. Ita kanta mom tana mamakin wannan sauyi da ta gani tattare da ɗan nata. Kamar bai taɓa shiga damuwa ba. Cikin wata 2 da Mira ta yi a Egypt, ta sha tambayar shi ba shi da wata damuwa, yakan yi murmushi ya ce shi yanzu ma yake cikin natsuwar da yake rayuwarsa shi kaɗai. Da wannan ta tabbatar Faruk da gaske ba zai so Mira ba. Tun da gashi rashin ta bai sa ya damu ba, idan ta yi masa maganar Mira yakan ce mata sun yi waya. Idan kuma suka yi wayan da Mira, ita ta ce mata tun da ta tafi bai taɓa kiranta ba. Lambar Faliha ma ba ta shiga in ta kira ta. Tun kwana 4 da tafiyarta da suka yi waya. Mom da ta ishe shi da tambaya ina Faliha, ina wayarta, dan ya ce mata wace ce Faliha, ta yi mamaki ta ce ‘yar aikin gidanka mana. Ya murmushi, oh, ina manta da ita ma fa saboda mukan daɗe ba mu haɗu ba. Da wannan ta ce masa idan ya je gida ya tambaye ta wayarta, ya ce Mira na son magana da ita. Ran da mom ta ce masa nan da kwana 3 Mira za ta dawo, gaba ɗaya annurin fuskarsa sai da ya ɗauke. Farida da ta zo ganin likita daga Maiduguri ita ce ta lura da canzawan ɗan uwan nata, ta yi murmushi ta ce ya Faruk, idan za ka tafi ka sauke ni a Ɗaurayi. Miƙewa ya ce ni tafiya zan yi, ina da mara lafiya. Kallon mom ɗinsa ta yi ta ce waye ba shi da lafiya? Cikin son kaucewa suɓutar bakin da ya ce no, Salis ne bai jin daɗi, zan je na gan shi. Fatan alkhairi ta yi masa ya fita. Farida ta bi bayansa ta ce ai kuwa ni ma na je na duba yaya Salis, har yanzu matarsa bata haihu ba? Suna tafe ce ta dai kusa, maybe a watan nan za ta iya haihuwa. Suna tsaka da tafiya a mota ya ɗauki wayarsa ya kira sabon layin Fahimma. Bugu kusan uku bata ɗaga ba, ya sauke numfashi ce wai me yake kawo yawan baccin nan? Kusan sati 2 na kasa gane kan yarinyar nan, baccinta yayi yawa, gaba ɗaya ta zama lazy. Gashi duk abin da ta ci na lura sai ya dawo, in ma ta ci ɗin kenan. Na ce mata mu je asibiti, ta ce ita ƙalau take, ba za ta je a jajibo mata lalura ba. Duban sa Farida ta yi ta ce to ikon Allah, kuma da kun je asibiti ya Faruk, ni ma haka ne ta fama da wannan yanayi, sai da Hayati ya takura min muka je aka ce ciki ne. Wani uban burki ya ci da ya tsorata Farida ya ce dan Allah Fari, yes, kuma fa zai iya zama haka cause wannan watan ba ta yi period ba har ya mutu, ga wani ma ya nisa, amma zan yi farin ciki idan ciki ne da mai Himma, tabbas zan fi kowane namiji a duniya sa'a idan Himma ta samu ciki na. Murmushi Fara ta yi ta ce ya Faruk, kana son anti Himma da yawa, sai nake ji da ma ni ce. Murmushi ce wallahi ba zan iya kwatanta matsayinta a rayuwata ba, yarinyar ta haɗu ne. Ni fa ina tunanin a wannan ƙarnin gaba ɗaya babu namijin da ya kai ni sa'ar mata. Fari, Himma tana cikin matan aljanna, amma ƙiri-ƙiri ake so a min asararta. Murmushi Fara ta yi suka yi fakin suka fito. Gidan suka shiga, tun daga corridor ya fara kiranta, ita ko tana sama. Tun da ya tara mata gajiya ya fita ya barta bata sauko ba, tana baccin da ya zame mata ɗabi'a. Bata tashi ba sai ji ta yi a sama ta farka tana ƙiƙƙifta idanu. Ya sauke bakinsa bisa wuyanta yana kisan nata ya ce Fara ce ta zo gaishe ki. Ƙoƙarin sauka take, jikinsa ya ƙi bata dama, haka ya sauko da ita. Ganin Fara gabanta ya faɗi ta zame a jikinsa ta ce ita ma 'yar uwarka ce kenan. Dariya suka yi tare ce ita ta yi min albishirin dawowar ki rayuwa ta mai Himma. Tana da matsayi na musamman a gurina fiye da sauran 'yan uwana. Fara ƙanwata ce da take bi na, mun fi samun shaƙuwa da ita, ba taɓa son abu taƙi ba, kamar yadda duk abin da take so ni ma ina son shi. Zama ta yi bisa kujera, ya tsuguna gaban ta ce me kika ci? Kawar da kanta ta ce mai Umar, dan Allah ka daina saka turaren nan, tayar min da zuciya yake. Bata ida rufe bakinta ba ta miƙe da gudu ta shiga bathroom na falon ta fara sheƙa amai. Ya nufe ta da sauri ta dafa cikinta tana ƙaƙalo aman, da ƙyar ta samu wani kaɗan ya fito, kasancewa a yinin yau bata ci komi ba. Taya ta wanke gurin ya suka fito, ya zaunar da ita ya haura sama. Suka gaisa da Fari, tana tsokana ta ce anti Fahimma, ko dai mun samu ƙaruwa ne? Na ga yanayin yana kama da haka. Kunya ce ta kama ta mai haɗe da tsoro a ranta tana cewa ba ma haka ba ne, ni ɗin nawa nake da za a fara jajibo min ciki. Fitowa Faruk ya ce Fari bros, amaryanmu kunya ta take ji, kai ma tana jin kunyan ka hala. Zama yana karkaɗa nonon da ya zuba wa zuma da inabi ya ce wannan ce take kunya ta tab. Ɗazun nan ta gama lashe ni Tana iskanta ne. Rufe masa baki ta yi da sauri tana cewa, "Wai kai baka iya shiru ba ne?" Dariya suka yi dukansu. Ya ce, "Ta ya zan yi shiru? Kin bar min kanki da yunwa, sai na taɓa ki ce baki da lafiya. Na ce mu je asibiti kin ƙi." Limshe idanu ta ce, "Babu fa abin da yake damuna, kawai bacci ne da kasala." Zuba mata idanu ce, "Shi kuma rashin cin abincin da aman na menene?" Sun koyar da kanta ƙasa ta yi. Ya ce, "Ba zan miki dole ba ki je asibiti, amma dai dole ki samu abin da za ki riƙa ci ko menene ki faɗa min Himma. Ba za ki bar min Festus da yunwa ba." Kallonsa ta yi ta ce, "Au, kai ma ka yarda da haka? Shekaran jiya da Hajiyar Agadas ta zo har wani lissafi take min na ƙabli da ba'adi. Wai kar na riƙa yawan shan Bournvita, sannan kar na ci ƙwai da yawa, wai suna sa yaro ya girma da yawa. Ni kam ne ta mata dariya. Allah mai Umar, ban son haihuwa kwata-kwata. Innata tun da ta fara haihuwa bata huta ba, ni ce ɗiyarta ta uku a wajenta. Ƙannena biyar duk mutuwa suke, gashi sai ta sha baƙar wahala take samun kanta. Ƙarshe da kulafucin yi min ɗan uwa sai da haihuwa ta zama ajalinta. Dan Allah mai Umar, kar ka ce na haihu kaji." Shafa fuskar ta yana murmushi ce, "Ita ma ƙaddarar ta ce haka mai Himma, insha Allahu za mu haifi yara mata da maza mu yi wa inna takwara. Mai Himma, ina son haihuwa da ke, kin ji?" Ƙasa ce da kanta fara tana tsokanar ta, ita dai murmushi kawai take musu. Sallama yayi ya fita ya kai ta gidan Nazir da ya kama musu, gida ne mai kyau sosai. Sallama ya mata tana jaddada masa lallai su je asibiti, ce insha Allahu gobe za su je. Haka ta faru, ko da ya dawo babu cikakkiyar lafiya ya tarar da Himma. Shi ma fa da gaske ya ɗaura zargi akan lalurarta. Da suka tashi da safe, ti kawai ta sha, shi ma sai da ya takura mata suka je asibiti. Gwajin farko aka tabbatar masa da ciki ne da ita. Murna gurin Faruk kamar yemi, haka ya saka ta gaba yana kallon ta yana murmushi. Hutunsa ya ƙare, dole ya san yadda zai yi, shi kan bai jin zai iya barin Himma. Ba komi zai faru ba, zai san yadda zai yi tafi da ita Germany. Kwana biyu biyu ba abu ai sai ya ƙara rikicewa, don moruwa ma ta daina yi. Duk da kuwa ta ɓangaren Umar babu wani sauƙi, duk sanda ya so haka yake sussukar ta, ita ma ta saba da nacinsa. Bata wani damu ba, duk da har yanzu bata je ɓangaren daɗin ba, wuyar take sha. Ranar da Mira za ta dawo kuwa yini ta tana fama da amai da ciwon mara, gaba ɗaya Umar hankalinsa ya gaza kwanciya. So yake ba ta kulawa sosai, idan ya bar ta a wannan gidan ba zai samu damar da yake buƙata ba, don haka ya tashe ta ya ce ta zo su je unguwa. Suna fita ya nufi zuwa ciki da ita, ita ma unguwa ce kamar wacce suka baro, kusan za a iya cewa ma ta fi waccan haɗuwa. Tun daga gate ɗin farko ta ji ya ba da umarnin ba shi da baƙo kowane iri ne na gidansa, duk wanda ya ce gidansa ya zo a faɗa masa baya nan. Cikin mutuwar jiki ta kalle shi ta ce, "Ina ne nan Faruk?" Bai kula ta ba har suka je wani gate, ya hon, gate man ya buɗe masa suka shiga. Ta zuba wa gidan idanu, matuƙa gidan ya haɗu sosai. Ɗaga ta ya cak ya nufi ciki da ita. Yana murmushi ce, "Nan shine gidanki mai Himma, nan za ku rayu ke da bebi na. Ko da yake da ku zan koma Germany, ba zan iya rayuwa babu ke a cikinta ba." Direct bisa gado ya bi ta ya danne ta yana kissing ɗinta ta ko'ina, tana lumshe idanunta tare da tallafa kansa ta ce, "Idan ka tafi sai yaushe zan ganka mai Umar?" Ɗagowa ya ce, "Ina?" Cikin sanyin jiki ta ce, "Anti Mira za ta dawo yau, na san shi ne dalilin ka na barin gidanta da ni." Murmushi ya ce, "Ba na son na kaso cikin kulawa da nake son baki, shi yasa na ji gara na keɓance ki, ki yi rayuwarki mai ‘yanci har abada. Umar naki ne, an ba zan taɓa nisa da ke ba." Limshe idanunta ta yi, ta yi masa shiru tana jin yadda yake yawo da hannunsa a jikinta ya sauke su bisa na shanunta. Ta sauke ajiyar zuciya ta ce, "My Umar." Yadda ta yi magana a karkatse ya sa shi kallon ta ya murmushi ce, "In ɗan ci kaɗan?" Girgiza masa kai ta ce, "Har yanzu gurin zafi yake, jiya ka gurje ni son ranka haka ɗazu fa." Haɗa bakin su ya sauke mata wani kiss mai kashe jiki. Yana jan numfashi tare da yawo da hannunsa a ƙirjinta. Tas ya raba ta da komai, ya ɗaga ƙafarta tare da murza na shanunta a hankali. Wani daɗi mai fitar hayyaci yana ratsa ta, tana ji kamar za ta shiɗe. A hankali wani abu ya tsarga mata. Idan Mira ta da ita ma haka zai je ya mata? Tunanin da ya dagula mata lissafi ta sanya hannu ta ɗago kansa ya zuba mata idonsa da suka canza kala. A hankali ta ture shi ta koma gefe. Ya saurin birkito ta ya haura samanta da sauri ya ɓalla button na wandonsa. Sai gidan daɗinta. Daɗin yarinyar nan neman kashe shi yake, ko dan bai taɓa cin wani gidan daɗi ba ne, tabbas himmarsa duniya ce. Wani garɗi ne yake ratsa kwanyarsa game da ita wanda yake neman sumar da shi, ba zai iya jure rashin ta a kusa da shi ba. Shi yasa tunda hutunsa ya ɗauko ƙarewa ya shiga neman hanyar da zai ɗauke sa su tafi tare, to gashi ya samu a ɓagas. Haƙa ya mata ba na wasa ba, sannan ya haƙura suka yi wanka suka yi sallar magrib, ya fita ya nemo mata abinci. Tun a daren ya so sa a nemo mata 'yar aiki, sai dai ta yi tsalle ta dire akan ba ta son wata 'yar aiki. Ita kawai a barta, aikin gidanta ba zai gagare ta ba.
Sanda ta ji ƙarfi ta yi, sanda ta kasa a haƙura. Yayi yayi ta ce ita fa ba ta so, dole ya ƙyale ta. Tafiya yayi ta kulle gidan ta kwanta abinta, daga ita sai mai gadi. Bakin gate ta yi addu'a ta ja bargo, zuciyarta cike da tunani da kewarsa. Ta yi ta juyi har wajen 10:30 sannan ta samu bacci ya ɗauke ta. Cikin baccin ta ji ana shafa fuskarta, ta buɗe idanunta a tsorace ta sauke a kansa, ta tashi da sauri ta ce, "My Umar, me kake yi a nan 11:30?" Cire kayansa ya nufi bathroom ya watsa ruwa ya fito ya buɗe wardrobe ya ɗauko wandonsa boxers ya sa ya zauna a gefenta yana kashe globe na ɗakin ya ce, "Mu kwanta mana mai himma." Buɗe baki ta yi za ta yi masa magana sai kuma ta tuna kashedinsa gare ta na kar ta ƙara masa magana akan Mira. Dole jiki a saɓule ta kwanta tana cewa, "Amma dai kar idanunmu ya rufe mu aikata abin da Allah zai hukunta mu da shi." Ya san alayan da take masa, yi murmushi ce, "Haka ne, ba za mu aikata ba ustaziya." Murmushi ta ce, "Da gaske mai Umar, mu ɗauki haka a matsayin ƙaddarar mu, mu bi ta a sannu sai ta wuce, kar mu zalunce ta. Ina son ka koyaushe tare da ni, amma zan fi farin ciki yanzu a ce kana can kana sauke hakkin da ke kanka. Mai Umar, akwai cutuwa a irin wannan auren naku, don Allah ka yi haƙuri ka karɓi matarka." Rufe mata baki ya ce, "Na ji, don Allah Fahimma Rano, ki bacci na ce, ko sai na saka ki dole?" Da sauri ta shige jikinsa ta ce, "Ba sai ka saka ni ba, na yi." Dariya ya san tsabar gudun kar ya ce zai kusance ta yasa ta cewa ta yi. Da asuba jagwalgwalansa ne ya tashe ta. Kafin ta gama buɗe idanu ya kama hannunta ya ɗaura bisa Hajiya babbarsa da take tsaye ƙiƙam. Ta buɗe idanu da sauri ya kanne mata ido ta janye da sauri ta faɗa bathroom ta kulle ta watsa ruwa ta yi brush ta yi alwala ta fito ya yi kwafa. Ya shiga bathroom shi ma ya watsa ruwa ya yi alwala ya fita masallaci da ke kusa da gidan nasu. Ya yi sallah ya dawo tana zaune tana azkar ya kwanta a gado bayan ya kulle ɗakin ya cire komai na jikinsa yana shafa Hajiya babbarsa da take tsaye har yanzu. Cike da faɗuwar gaba ta miƙe sarai. Idan yayi haka ta san nufinsa. Dole ta fara cire kayanta ta haura samansa. Ta kama Hajiya babban nasa tana sarrafawa sai da suka gamsar da juna sannan suka yi wanka tare suka shiga kicin suka haɗa breakfast ta zauna. Da wayo da dabara ya samu ta ci kaɗan. Suna tsaka da karya wayar Momi ta shigo masa. Yana kallo ya share ta kalle shi, ganin ya tsare gida ya sa ta haɗa kayan ta nufi kicin ta wanke. Sanda ta fito yana ɗaura agogo ya ce, "Zan je ɗan Ladi Nasidi, ko zaki?" Saurin girgiza masa kai ta yi murmushi ce, "Shikenan, ki kula min da kanki, ina dawowa da wuri insha Allahu." Fatan alkhairi ta yi masa ya fita. Ita kuma ta gyara falo ta shiga ɗakin da suka kwana. Ta gyara ta kwanta a falo tana kallon wani fim ɗin Room tana shan cornflakes tana jin daɗinsa sosai, kusan yanzu ba ta da abinci da ya wuce shi.